Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bidiyon mu na yau za mu nuna yadda ake ɗinka hular atamfa irin wannan style ɗin. Kai tsaye ku biyo mu a cikin bidiyon. Wannan ita ce atamfa.
Kamar yadda kuke gani, gashi na ɗinka shi, gashi na ɗinka shi. Saboda haka zan dawo nan gurin, zan kama shi, shi ma zan ɗinka shi, sannan sai na yi kwana da shi. Saboda haka zan ɗinke nan gurin kamar yadda kuke gani, zan ɗinke nan gurin haka, sannan zan taho haka, sannan sai na yi kwana da ɗinkin. Gashi kamar yadda kuke gani na ɗinka shi, saboda haka na zagaya shi da ɗinki. Abinda zan yi abu na gaba shine zan samu zare da allura, wato zan yi masa tattara ko zuga kenan. Kamar yadda kuke gani, wannan zare da allura ne na ɗauka, saboda haka zan yi masa tattara. Gashi ina yi masa tattara, zan kama zan wato zuge shi. Gashi na wato na yi wa bayan tattara, saboda haka zan dawo gaban hular, shi ma zan yi masa tattara. Zan sa allura kamar yadda kuke gani, santan nan gurin shine zan bi, wato zan yi wa tattara. Farko kan santar wannan ɗinkin shi zan ringa bi ina kama kamar yadda kuke gani. Gashi nan, sai ka kama nan gurin, sai ka zira, sai ka ƙara kamawa, haka za ka yi ta yi har sai ka je ƙarshe, sannan sai ka zuge, sai ka wato ƙulle. Na gode, sai an jima.